To ku dinga ambaton Allah. Fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Kana tafiya ka ambaci Allah, kana zaune ka ambaci Allah, kana kishingide ka ambaci Allah, kana zaune a shago kafin kwastoma ya zo ka da ƙur'aninka na hannunka kana karantawa, ko littafin addu'a yana hannunka kana karantawa, ko kana ta zikirin Allah, kana ta zikirin Allah. Idan kwastoma ya zo sai a yi kasuwanci, idan ya tafi a koma kan zikirin Allah. Haka ake so rayuwar musulmi ta zama. Allah sai ce la'allakum tuflihun, ko kuwa rabauta, haka ne zai sa ku rabauta. Aya ta 9 zuwa ta 10 a cikin suratul Juma'a. A cikin suratul Hajji Allah yana yabon muminai, ya ce alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata. Akwai bayan Allah na ƙwarai, Allah ce idan muka ba su dama a duniya suka riƙe madafan iko, suka shiga cikin harkoki, Allah ce ba sa wasa da sallah, ba sa wasa da sallah. Aikin gwamnati kake yi, kamfani ne, kasuwa ce, Allah ya sa kai ne shugaba a gurin, kai ne babba, to a gurin ka ya kamata a koyi tsaye da sallah, ba kai kamata a bari a baya ba. Yanayin da ake a yau, ma'aikata su sauko zai su yi sallah, amma darakta yana ina? Yana ofis. Manajin darakta yana ina? Yana sama. MD yana ina? Yana sama. Duk wani babba, chairman, gwamna, shugaban ƙasa, sai da na ƙasar sauko su yi sallah, amma su na saman suna ofis. To ga an lalace kenan. Sai na Umar yana gama gwamnoninsa, ya ce a hirɗinku da zara an kira sallah ko na farko, don haka za a koyi addini, da haka za a san cewa ba aikin gwamnati ne akan gaba, aikin Allah ne akan gaba. Haka sai na Umar ya gama gwamnoninsu. Gwamna a zamanin sai na Umar bai isa a kira sallah ya zauna a ofis ba. Lokacin aikin Allah ne, lokacin aikin wa kuma zai yi? Gashi ana aikin Allah. Shi sa yau ma'aikata da dama suke fuskantar wulaƙanci, musamman daga arna waɗanda ba musulmai ba. Sai a ce kafi MD kaza ne, kafi shi addini ne, shi bai ji kiran sallan ba, me yasa bai sauko ba? An kai masa dardumarsa a ofis, ya haɗa azahar da la'asar, haɗa magariba da isha'i a gida. An yi a ofis ma zai iya yi idan aiki ba yawa, in yana less busy zai yi ofis, amma yana fully occupied, commitment, crucial meeting, to sallah sai a gida. An cako wanda ke zuwa da takarda yana rubuta don kada ya manta, in ya koma gida sai ya ce IC, okay, zuhur, asr, maghrib, okay, five prayers, okay. Allah na jiran shi, Mr. Oga, Allah na jiran shi sai ya gama ya koma gida sannan ya yi ma Allah sallah. Amma a lokacin da Allah ya ce a yi, ba zai yi ba. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Daraja ce a gurinka ya gwamna, ya shugaban ƙasa, ya minista, ya mai mukami, kana musulmi, daraja ce a gurinka a ce kai ka fara saukowa aka ganka a masallaci. Ba sa samun daraja an suka yaka? Suna samun daraja. A ga kai ne ka fara saukowa masallaci, a ga cewa kai ne ka fara zama a cikin sahu a masallaci, Allah sai maka albarka kuma sai ƙara maka daraja, ya baka kariya, ya kuma baka kwarjini a wajen maƙiyanka da waɗanda ba musulmai ba. Amma idan ka nuna kana tsoron ka nuna Allah shine a gaba, aikin Allah shine a kan gaba, to Allah sai wulaƙanta ka, A ƙarƙashin waɗanda bai kamata su wulaƙanta ka ba. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata. Haka lokacin zakka aka suna gaggawan bayar da zakka. Wa amaru bil ma'rufi, aga su ne suke ba da umarni da kyakkyawan aiki. Wa nahau anil munkar, su suke hani da mummunan aiki. To sai musulunci ya yi tasiri, addini sai ya tsaya. Kai ne shugaba a gurin aiki, wani ya shigo bai sallama ba, ka ce masa aje kai sallama. Ka yi gyara ko baka yi ba? Ka yi gyara. Amma sai ka samu musulmi shi ke kyamun amar sallama, sai nan ba gurin aikin Allah ba ne. Baya son a shiga ofishinsa a sallama, ya fi son a ce kwan kwan kwas kwas. Ka gani yana amfaninsa. Mace ta shigo kamar za ta yi tsirara, a ce ita ce sakatarinka, ka ce a an kina so ki zama sakatare na, ki sutura mai kyau. Ba addinin da ya yadda fito tsirai da tsiraici, ba addinin da ya yadda a fito da tsiraici, ba al'adar ta yadda a fito da tsiraici, ba al'adar ta yadda a yi kulliya da tsiraici. Saboda haka idan al'ada ce ba ta yadda ba, kowace ƙabila kika fito a al'adar ki ba a ado da tsiraici, ko ana yi? Ko a wani addini kika fito, addinin ki ba ado da tsiraici. Kaga ba za a ce don kana musulmi ba ne kenan. Wannan dan al'ada ta dan adam, tsiraici ci baya ne ba ci gaba ba ne. Ya zamanto yana da abin da zai faɗa na gyara mutane, sai kaga an samu gyara. Allah ya ce walillahi aqibatul umur. Ku sani fa duk fa da hadan da za a yi, ku bari duniya ta ɗauke muku hankali, ku fifita ta akan bin Allah. An yi an gama, ina za a je? Allah ya ce can fa za a koma fa, can fa za a tattara a tafi. Duk yanda kake ganin aiki ya maka yawa, ba ka da lokacin yin sallah akan lokaci, ba ka da lokacin bin Allah, to ran da aka ce mutuwa ta zo, kujerar sai da ɗora wani, sai da ɗora wani. Kana son shi ba ka son shi, shi zai hau. To ashe kaga mai hankali shine wanda zai yi abin da zai masa amfani. Alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Mai hikima mai dabara shine wanda yake aikin da zai amfane shi gobe lahira. Wanda yake gajiyayye mara rabo shine mai cewa ai in Allah ya so, in Allah ya yi. Ba ka yi aiki ba ka ce in Allah ya so, ba ka yi aiki ba ka ce in Allah ya yi. A lahira jaza'an bima kanu ya amaluna ne. Lahira aiki ake aunawa, ba kawai ɗiba ake yi ɗiban karama hukunci ba, aiki ake dubawa. Wani aiki ka yi, mai ka zo da shi. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu gama amfana da lokacinmu. Allah maɗaukaki yana cewa fattakullaha mastata'tum, ku bi Allah subhanahu wataala daidai gurgurun ƙarfin iyawanku. Dole mu ga wani ya fi wani a komai da ka sani na alkhairi da na sharri, wani ya fi wani. Idan kana maganar arziki na dukiya, duk yadda mutum yake dukiya sai ka samu wanda ya fi shi. Idan kana maganar shekaru, duk shekarun mutum sai ka samu wanda ya fi shi. Idan kana maganar kyan halitta, sai ka samu wanda ya fi shi. Idan kana maganar kyan halaye, sai ka samu wanda ya fi shi.